Black Panther. Black Panther ɗaya daga cikin dabbobin nan ce na damusa. To amma akwai wani sinadari a cikin jikinta wanda Allah ya sa ta zama haka nan. Ana kiran shi da melanistic. Melanistic wani sinadari ne wanda duk dabba da ta same shi da yawa a cikin jikinta, to fa ita ma tana zama baƙa ne. Iza ko a same ta a cikin leopard ko jaguar ko cikin tiger, dukansu suna zama baƙaƙe. Amma dai wannan dabbar leopard ce, sinadarin ya yawa a jikinta ta koma baƙa. Allah mai iko. To, back to our business. Bahaushe ya ce mu koma akan abin da ya kawo mu. Wannan faɗa zai wakana ne tsakanin wannan dabba ta Black Panther da kuma Honey Badger da muke kira dage na Halima. Kin faɗa a kwana ana yi. An kayi sa'a, domin kuwa lokacin akwai yayyayayi, gari ya riga ya jiƙe. To fa a lokacin za a gwabza wannan yaƙi tsakanin waɗannan dabbobi guda biyu. Mun sani idan dai har ana magana akan juriya da Bature yake kira durability, to fa dage na Halima ƙarshe ne. Ita kuma dabbar Black Panther ta ɗauki tuta ne a abin nan da Bature yake kira hunting style, wato dubaru da hikimomi a lokacin da take yin farauta. Sanin kanku ne, wani lokaci za ku ga dage kamar yana rugawa. To amma fa ba rugawa yake ba. Abin nan ne da Bahaushe yake cewa ja da baya ga rago. To amma dai an samu wani wuri an buga shi, domin kuwa har jini ya fara fita a jikin shi. Amma dai a haka ake kai wannan kari. Eh, shi fa ba zai yadda ba, kun sani. Dage na Halima. Kin faɗa a kwana ana yi. Idan ana magana akan gudu da Bature yake kira speed, to idan dage na Halima ya ruga, cikin sauƙi Black Panther zai kamo shi. Domin kuwa Black Panther zai iya yin kilomita 60 wani lokaci har zuwa 65 a cikin abin da bai fi awa ɗaya ba. Dage na Halima kuwa kilomita 30 ne zai iya. Kaga ba zai iya wannan gudu ba kenan. To mu koma akan gani, ko da zai shige mai wani saƙo. To idan ana maganar vision, to gaskiya wannan dabbar ta fi dage gani, musamman da daddare. Shi kuma dage yana da matsakaicin gani ne. Duk da cewa dage ƙarami ne, to amma yana da abin nan da Bature yake kira strong, wato ƙarfi. In aka kwatanta girman shi da ƙarfin shi, abin sai kai mamaki yadda ka san ba ƙarfin shi ba ne ba. Sannan fatar shi na da ƙarfin gaske kuma wannan kun sani. Sannan farce ne ma haka yake, saboda da shi yake yagi wani lokaci har ya fasa fatar dabba idan yana farauta. Shi fa dage halayya ta da Bature yake kira behavior. Ko yaushe baya da tsoro ko misƙala zarratin. Yakan tsaya ya fuskanci dabba ko da ya san cewa ta fi ƙarfin shi. Shi ko yaushe ƙoƙarin shi kawai ya gwada sa'a tai. Ai ta yiwu ya yi nasara. Dan yau bai yi nasara ba, gobe zai iya yin nasara. To wannan shine abin da dage na Halima yake yi. To ga shi nan dai dabba kamar ma ta gaji, domin kuwa ta nemi ta juya baya. Shi kuwa yana nan ya dage don ko gida ma bai shiga ba. Eh, ya ce a zo a buga mana, me yasa za ki tafi? Dage na Halima, dage ikon Allah. To ga shi nan dai ya duƙa ya shiga gida ne. To yanzu Black Panther ta tafi ne ko dai a'a ta ɗan shiga ne? Wato dama duk lokacin da ake faɗa, 'yan ƙanana ƙananan dabbobin da ake faɗa da iyayensu ƙoƙarinsu su je su samu malaɓa. Wani lokacin iyayen ne da kansu za su ce su shige cikin rami kada su fito. Eh, to wannan kuma dabara ce wanda idan ɗaya daga cikin dabbobin da ake faɗa da shi bai zo da ɗan shi ba, idan ya yi losing, to fa zai iya wuf ya kame 'ya'yan nan ya tafi da su. To wannan dabara ya sanya dabbobi ke sawa dole dole ƙananan 'ya'yansu su shige wasu gida su zauna har sai ta Allah ta yi. Kamar yadda kuke gani dai, ina jin bidiyon nan ya zo ƙarshe, wannan faɗa an ƙare. Black Panther ya ga ba zai iya ɓata lokacin shi ba akan abin da bai da nasara, abin da Bature yake kira success. Ya yi giving up. Dage na Halima kuma ya fito yana ta ɗaga hancina, wato dai irin abun nan na an yi nasara. Liking, sharing da comment na.